Allah Maɗaukakin sarki ya ni'imta mu da sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Muna kuma tawassuli da wannan haɗuwa da muka yi, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, ‘yan uwanmu musulmi a duk inda suke a faɗin duniya, Allah Ta'ala ya azurta su da aminci da rinjaye da kuma tabbatuwa akan wannan addini nashi mai daraja, addinin Musulunci. Allah Ta'ala ya kare su daga waɗanda suke shirya musu miyagun makirci. Insha Allah, kamar kowace mako za mu ɗora cikin darasinmu da muke yi a cikin littafin nan mai suna Khuluqul Mu'min na babban malami Sheikh Dr. Mustapha Al-Murad rahimahullahu ta'ala. Yau insha Allah za mu yi darasi na 8 a cikin wannan littafi mai albarka, wanda za mu tashi a shafi na 14, a inda malam yake tattaunawa akan alaƙa tsakanin ɗabi'u, halayen mutum da aƙidarsa da kuma ibadarsa. A makon da, na'am, a karatun da muka yi na wancan mako na sama, lura da ba mu yi karatu a makon da ya wuce ba kenan. Yau insha Allah za mu ɗora ne kan gaban da malam ya kawo mana bayani dangane da alaƙatul akhlaqi bil ibadat, alaƙan da ke tsakanin ɗabi'u na mutum ko kuwa halayyan mutum da ibada. Kenan wannan ma dan malam ya mana ishara tun gabanin shiga cikin karatu, ko bayanin da ya zubo a ƙarƙashin wannan gaba, shine ya nuna mana ibadan da muke yi tana da alaƙa da halayyanmu. Kenan irin halayenmu yana da alaƙa da ibada. Idan mutum ya zamo mai kyakkyawan mu'amala, to zai kyautata ibadarsa, ibadarsa kenan za ta zamo kyakkyawa. In mutum ya zama yana da mummunan hali, to ibadarsa za ta zama mummuna, ba za ta kyautata ba. Allah ya mana jagora. Mala ya ce alaƙatul akhlaqi bil ibadat, alaƙan da ke tsakanin halayya da ayyuka na ibada. Mala ya ce wal ibadat tattasilu ittisalan mubasharan bil akhlaq. Ibada da Allah Maɗaukakin sarki shar'anta su wa bayi, waɗannan ibadu ga baki ɗayansu, mala ya ce tattasilu, suna samun saduwa, ittisalan mubasharan, kuma saduwa na kai tsaye kenan, ba tare da wata wasiɗa tsakani ba, babu wani wanda yake mai shiga abin da zai shiga tsakani, kai tsaye suna da alaƙa, suna saduwa bil akhlaqi, da halayyan mutane. Kenan ibadan da mutum yake yi da halayyansa suna da alaƙa ta kai tsaye ba tare da an samu wani intermediate a tsakaninsu ba. La takadu tara ibadatun, mala ya ce don haka bai yiwuwa ka ga wata ibada illa walil fada'il alhamidati biha alaqatun watida. Mala ya ce face sai ka samu wannan ibada din tana da wata alaƙa waɗida. In aka ce waɗida, ana nufin ƙawiyya rasikha. Sai ka samu tana da wata alaƙa ƙarfafaffiya, tabbatacciya na ɗabi'u wanda suke abin yabo, su ne fada'il hamida. Duk wata ibada, mala ya ce idan ka dube ta sai ka tarar da ita akwai alaƙa mai ƙarfi wanda ta kafu tsakaninta da ɗabi'u da halaye. Wasilatun wathiqatun tuqawwiha, kuma sai kaga wata sila, wata mahaɗa kenan, wani abu da ya haɗa, wathiqa, kuma wannan abin da ya haɗa da ka tarar da ita mai ƙarfi ce, tuqawwiha, wanda wannan abin da ya haɗa ɗin ita ce take ƙarfafa ta, wa takmulaha, ta kuma samar mata da kamala, wa takuna sababan fi qabuliha, kuma wannan alaƙan da take tsakani na ɗabi'a ɗin da ibada ita ce dai kuma har wa yau abar da take zama sababi na karɓan wannan aikin ibadan, wa raf'iha ila sama'i, da kuma ɗaukaka ta zuwa sama. Malam a nan ya dunkule mana bayanan duka. Babu wata ibada da zaka ganta da take shar'antacciya face sai ka tarar da akwai wani hali kyakkyawa da aka ƙulla alaƙa tsakanin wannan ibadan da wannan halin, wanda wannan kyakkyawan halin shine wanda yake ƙarfafa wannan ibadan, shi yake samar mata da kamala, shine yake zamowa sababin ɗaukakan wannan aikin da karɓuwansa a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Malam ya ce bari ya buga wani misalsali, ya ce fassalatu mathalan. Malam ya ce a babin misali ka ɗauki sallah. Idan ka dube ta, la takunu kamilatan, sallah ba ta zama mai kamala, maqabulatan, sallah ba ta zama karɓaɓɓiya, illa idza kanat tarjamatun haqiqiyyatun, face sai ta zamo kamar wata fassara ce ta haƙiƙa liwaqi'il mar'i wa af'alihi, game da waƙi'in halin da mutum yake ciki da ayyukansa. Kenan idan mutum yayi sallah, sallan ba ta zama mai kamala, ba ta zama karɓaɓɓiya, sai mai sallan ya kasance a bisa wani hali, wata sifa, wata ɗabi'a wanda ita ce take fassara cikan sallan da kamalanta kafin ta zama karɓaɓɓiya. Da haka mala ya ce fal musalli, mutumin da yake sallah, al mutafawwiqun najih, wanda ya zamo shine wanda ya ɗara wa kowa wajen samun cikan sallah da ladanta, kuma ya fi kowa samun nasara a sallarsa, shine da ka tarar da shi tanhahu salatuhu an sayyi'il akhlaqi. Da ka tarar da shi shine wanda sallarsa take yi masa hani akan munanan halaye. Wa qabihul adat, kuma da ka tarar da shi shine wanda sallarsa take masa hani akan munanan al'adu. Wa tadfa'uhu ila makarimil akhlaq, kuma shine wanda zaka tarar da shi wannan sallar tasa tana angiza shi zuwa ga manya-manyan ɗabi'u kyawawa. Wa jamilus sajayat, kuma ita ce take kai shi zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Mala ya ce shi yasa ma ay yaqulul haqqu jalla wa ala, Allah madaukakin sarki ya faɗi cikin Alƙur'ani cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lallai ita sallah tana hani akan ayyuka na alfasha da kuma munkari. Mala ya ce to don haka fal atharul a'la, alama mafi girma, mafi ɗaukaka kenan, wa thamaratul kamila, sannan kuma riba mai kamala da ake samu lissalatil abdi, lissalati, game da ita sallah kenan, riba, alama maɗaukaki da riba wacce take mai kamala lissalati ga sallah, ita ce a samu albu'udi anil munkarati wal mubiqat, shine a tarar da mai yin sallan yana nisantan ababan kyama da ababan zunubi masu halakarwa. Wa tastamirul akhlaqul fadila, malai ce sannan kuma ɗabi'u masu girma sun ci gaba fi taghziyati af'ali salati, cikin samar da guzuri, abinci kenan, ga ayyuka na sallah, qabla dukhuli fiha, tun gabanin mutum ya shiga cikin sallah din, wa athna'i adaiha, haka nan kuma sukan ci gaba wajen samar masa da guzuri a lokacin da yake tsakiyar sallah. Abinda malam yake nuna mana a daidai wannan gaban shine wato alama maɗaukaki da kuma riba mai kamala da mutumin da yake sallah yake samu Shine a tarar da wannan sallar tashi tana nisantar da shi daga ayyukan laifi, na ayyuka na alfasha da ayyuka na zunubai masu halakarwa. Shi yasa malam ya ce kyawawan ɗabi'u sukan fara gudanuwa wa ɗan adam a cikin sha'anin sallah, su fara samarwa sallansa da guziri tun daga lokacin da yake shirin shiga sallah har zuwa lokacin da zai shiga tsakiyar sallah. Fallazi yuqaddimu ala salati, malam ya ce don haka mutumin da yake gabatowa zuwa ga sallah, ya ta'ayyanu alaihi, daga cikin abin da ya zama masa wajibi, abin da ya wajaba a kansa shine an ya qabala alaiha wa ra'ihatuhu tayyiba, ya fuskanci sallah din a daidai lokacin da yake cikin wani shaƙe mai daɗi. Kenan kar ya fuskanci sallah a yanayi na wari, ya fuskanci sallah a lokacin da yake cikin ƙanshi. Ina fata an fahimta. Sannan wa thiyabuhu nazifa, ya zamo kuma tufafinsa tana cikin tsafta. Wa aqwalihi jamila, ya zamo kuma a daidai lokacin da mutum yake shirin shiga sallah, ya zamo kalmominsa kenan, furucinsa su zamo kyawawa ne. Wa af'alihi latifa, ya zamo yana cikin waɗansu ayyuka masu taushi. Wa harakatuhu rafiqa, sannan ya zamo motsinsa ko mai sauƙi ne. Ya hissu bi ikhwanihi, yana ji game da ƴan uwansa. Wa yastashiru hala man khalfahu, idan shi liman ne ya riƙa jin aji a jikinsa irin halin da wanda yake bayansa yake ciki. Kenan kaga ba dai tsawaita ba. Aw man an yaminihi wa yasarihi, in ko mamu ne ya riƙa tuna, ya riƙa jin yanayin da wanda suke damansa da hagunsa suke ciki. Kenan ba zai bubbuɗe kafa ya tattaka wannan, ko ya riƙa sukan wannan, ko ya shigo da yanayi na wari din ko datti a jikinsa, ta yadda wanda yake gefensa yana son haɗa sahun sallah amma yana tunanin wannan zai ɓata masa kaya, ko yana son haɗin sahun sallah amma ya wani irin bashi, wani wari yana tasowa daga jikinsa da hamami. To lokacin da zaka shigo sallah, ya zamo kana tuna waɗannan mutanen, kar ka zama mai mummunan hali da zaka cutar da su. Lihaza malai ce saboda haka, fa inna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lalle annabi sallallahu alaihi wa sallama wata rana sami'a aswatan murtafi'atun lil musallina, ya jiyo waɗansu sauti wanda suke sautin an ɗaukaka su na wasu wanda suke sallah. Irin wal Allah an zo an yi sallah ne, liman ya sallame, akwai wanda ba su samu duka ba suna cikawa, ko dai wani abu mai kama da haka. Amma dai kawai ya ji mutane suna sallah amma kowa yana ɗaukaka muryansa da karatunsa. Faƙala sai ya ce, la yajhar ba'dukum ala ba'din, kada sashin ku su riƙa bayyana karatunsu wa sashi, fatu'udhu almu'minina, in kuka yaka da ku cutar da mu'minai. Kenan kaga yanzu waɗannan ababen da malam ya lissafa mana dukkan su ɗabi'u ne, waɗansu halaye ne, waɗansu sifofi ne. To inda matsala a rage. Wa'annan ababe dukkaninsu sifofi ne, ɗabi'u ne, halayya ne. Amma kaga yanzu gashi an zo suna da alaƙa da me? Da sallah. Tunda har gashi ba ma wanda yake da dattin a jikin kayansa ba, ba wanda ya shigo yana wari ba, a'a, bal mutumin da yake sallah a masallaci ma ya ɗaukaka muryansa ya zamo karatunsa yana shiga na kusa na ɗan uwansa da yake sallah. Manzon sallama ya ce, la yajhar ba'dukum ala ba'din, ka bayyana karatun sallansu yana shiga na shashi, sai ku cutar da mu'minai. Wani zai zo shi yana yin karatun sallan yadda ya kamata, yana jiyar da kansa. Kai ka zo ka ɗaga murya, Kana can sahu na huɗu, amma kana nema ka rikita wanda yake sallah a sahu na ɗaya. To wannan ma kaga ai hali ne, wata ɗabi'a ce, amma sai gashi an alakanta ta da me? Da sallah. Da haka kenan wannan ya nuna mana ashe ibada ta sallah tana da alaƙa da me? Da hali da ɗabi'a da sifa ta mai yinta. Shi yasa in mutum zai yi sallah ana so ya mata shiri. Ta kai ga manzon Allah sallama har yayi magana akan aswaki. Ai kaga aswaki tsafta ne, amma me ya ce? Yace laula an ashqa ala ummati la amartuhum biswak inda kulli salatin. Yace ba dan karin tsanantawa al'umma ta ba, da na umarce su, na tilasta musu duk lokacin da mutum zai yi sallah sai yayi aswaki, saboda tsafta ne. Sannan malam ya ce wa shari'atiz zakka, an shar'anta zakka tuhuratul lil muzakki, domin ta zamo tsarki, tsafta ga shi wanda zai cire zakkan, min adh-dhunubi wal atham, daga zunubai da sabo, ayyukan zunubansa da ayyukan sabansa. An shar'anta masa yin zakka ne domin ta tsarkake shi daga gare su. Wa isasan bil fuqara, da kuma nuna ji a jikin halin da talakawa suke ciki. Wa musa'adatu lil muhtajin, don kuma ta zamo taimako ga mabukata. Wa i'anatu lil masakin, domin ta zamo agaji ga mutane waɗanda suke miskinai. Sannan kuma musharakatul li jama'atil muslima, domin kuma a samu tarayya ga jama'ar musulmi fi ghina'iha wa faqriha, cikin wadatanta da talaucinta. Kenan a nunan yanayin wadata, in wannan yana cikin wadata ya ji cewa wani ɗan uwansa ma ya kamata ya zama cikin wadata. Idan wancan yana cikin halin rashi, wannan ya riƙa jin cewa rashin da wannan yake ciki ta shafe shi. Ina fata an fahimta. Wa farahiha wa huzuniha, kuma domin ya zamo an samu tarayya tsakanin al'umman musulmi da kuma hali irin na ƙara ɗaukakan kyawawan sifofi. Rashin yinta kuma yana mai da mutum ya zamo makaskanci, kaga ya ɗabi'a ta shiga ta nan ma, kamar yadda kuma tana mai da mutum ya zamo wanda yake mai samun koma baya, ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin ta rowa. Wasaumu, mala ya ce to haka nan azumi ma, la yakunu sauman haqiqiyan, azumi bai zama azumi na haƙiƙa, wala yu'addihi as-sa'imu haqqal ada, mai azumi baya iya ida haƙƙin azumi mafi cancantan ida haƙƙi, illa idza takhallaqa bil akhlaqil hamida, dole sai ya ɗabi'antu da ɗabi'u irin na yabo, sai ya sifantu da halaye na yabo. Wa kaffa yadahu wa lisanahu, kuma sai ya kame hannunsa da harshensa. Wa jawarihahu, sai ya kame gaɓoɓinsa an khalqillah, game da cutar da bayin Allah da halittun Allah. Mai azumi baya zamowa cikakken mai azumi sai ya kame hannunsa da harshensa da gaɓoɓinsa daga cutar da halittun Allah. Qala jalla wa ala, Allah mai girma da buwaya ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaykumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladhina min qablikum, kamar yadda aka wajabta akan waɗanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, dan ku zama masu takawa. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya faɗi shi kuma cikin hadisi yake cewa, idza kana yawmu sawmu ahadikum, idan ya kasance ran da ɗayan ku yake azumi, fala yarfath, kada yayi rafasu. Rafasu shine faɗan maganganu na alfasha. Wala yaskhab, kada kuma ya zamo mai musu, ayi ta jayayya da shi. Fa iza sabahu ahadun, inda wani ma zai zage shi, au qatalahu, ko ya zo ya yi faɗa da shi, falyaqul inni sa'imun, ya ce da shi kawai ni ina azumi.
To kun ga wancan aya ta yi magana akan me? Akan takawa. Takawa kuma cikin sha'aninsa akwai halaye. Shine ittiba'il awamir wa ijtinabin nawahi. Aikata abin da Allah ya ce aikata da gujewa abin da Allah ya hana. Tsare dokokin Allah, mutum ya guji ayyukan sako da halaye marasa kyau. Shine takawa. Hadisi kuma ya zo ya sake bayyana mana sha'anin dangane da azumi, shine kenan mutum ya nisanci maganganu marasa kyau, kuma ya guji abin da ya shafi zagi da musu da jayayya. Sannan malam ya ce wa yaqulu alaihi salawatullahi wa salamu, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya faɗi yake cewa man lam yada'a qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Duk mutumin da bai bar faɗan magana ta ƙarya ba, ƙiri faɗi, wal amala bihi, bai daina aiki da maganan da bata da tushe ba, to falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Allah bai da buƙatan wannan bawan ya daina cin abincinsa ko shan abin shansa. Kenan ya ci komai ya sha komai domin ba ruwan Allah da azuminsa. To kaga yanzu wannan an alakanta karɓan azumi da bawa zai yi da abin da zai kiyaye na harshensa da abin da zai kiyaye na aikin gaɓoɓinsa na mu'amalansa da mutane. Domin ƙaulin zur ai wata magana ne da aka yi ga wani, aiki da shi ma wani abu ne da aka faɗa akan wani za ka yi aiki da shi babu tushe. To kaga wannan duka ɗabi'u ne ake tsoratar da mu su cewa mu kiyaye su in muna son in muka yi azumi Allah ya karɓa. Amma ibadan azumin kanta Allah ba ruwan shi da ita idan mai yin azumin bai kiyaye harshensa da gaɓoɓinsa daga maganganun da aikata abubuwan da na ba aikata abubuwa na ba daidai ba ga bayin Allah. Malam ya ce to wal hajju, haka nan ibada ta aikin hajji ita ma dai la yakunu kamilan, aikin hajji baya zama mai kamala illa idza sanahu al-hajju an su'il akhlaq, har sai shi mahajjaci ya tsare ya katange aikin hajjinsa daga munanan halaye. Mala ya ce walau kana zalika asna'u ta'diyatil farida, ko da a ce kuwa waɗannan halaye ɗin a lokacin da mutum yake tsaka da aikata aikin faralin aikin hajji ne, kenan ba a farkon ba ko ƙarshe, a tun daga farkon aikin hajjin ne har ƙarshe aikin hajjin bai zama mai kamala sai in mai wannan mahajjaci ɗin ya kiyaye aikin hajjinsa daga munanan halaye. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman farada fihin alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil Hajj. Da Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, ai watannin aikin hajji watanni ne waɗanda suke sanannu. Sai ya ce to faman farada fihin alhajj, dukkanin mutumin da ya riga ya fara aikin hajji a cikinsu, kenan ya shige su da aikin hajji yayi niyya, a lokacin da ya yi niyyan nan to aikin hajjin shikenan ta riga ta zama masa wajiba a kansa. To yayin da mutum ya farlantawa kansa wannan haji din ya fara aikin haji, to shikenan fala rafatha, kada ya yi rafasu, shine ba a yadda mahajjaci ya kusanci iyalinsa ba, shine arrafasu, kenan ba zai tara da iyalinsa ba. Wala fusuqa, ba zai aiki na fasikanci ba, shine aiki na zagi ko wani abu wanda yake zai taɓa hakkin wani daga cikin bayin Allah. Wala jidala fil Hajj, sannan kuma mutum ba zai yi jayayya musu na ba gaira ba dalili ba a lokacin aikin hajji. Malam ya ce wa man arada an yarji'a min al Hajj naqiyan, duk wanda yake so ya dawo daga aikin hajjinsa a tsaftace, ya tsaftatu min adh-dhunubi, daga zunubai, fa alaihi an yumsika nafsahu an sayyi'il khisal, wajibi ne a kansa ya kame ransa, ya kame zuciyansa daga waɗansu munanan sifofi, wa qabihul akhlaq, da munanan halaye, wa qabihul adat, da munanan al'adu. Ya ƙulu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man hajja, duk mutumin da yayi aikin hajji, falam yarfuth, Bai yi rafasu ba, shine bai tara da iyalinsa a lokacin aikin haji ba. Walam yafsuk, bai yi fasikanci ba. Raja'a ka yawmi waladatu ummuhu, wannan zai komo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kenan ya samu tsaftatuwa daga zunubi a dalilin ya sifantu da halaye kyawawa a aikin hajjinsa. Mala ya ce, to da haka, wali hadhihi mafahim, saboda waɗannan fahimtu da malam ya jero mana, fa innal hajja, lallai shi mahajjaci, in ajiza an ya qabala al-hajar al-aswada, idan ya gaza ya zamo ba zai iya zuwa ya sumbaci hajar al-aswad ba, fa alaihi an yamassahu bi yadihi, to abin da yake kan shi kawai shine sai ya shafi wannan hajar al-aswad din da hannunsa. Wa illa, idan hakan ma bai samu ba, falyushir ilaihi, to yi ishara kawai zuwa ga dutsen sai ya sumbanci hannun. Wala yuzahima indahu, saboda kada ya je sa haifar da cunkoso a wajen sumbantan wannan hajar al-aswad din, fa yu'dhil muslimina, sai ya zamo ya cutar da musulmi. To waɗannan su ne manya-manyan ayyukan ibada da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta mana: ibada ta sallah, ibadan zakka, ibadan azumi, ibadan hajji, wanda su ne kuma shika-shikan musulunci guda huɗu, na biyar ɗinsu ita ce kalman shahada. To in waɗannan manyan ibadu har ya zamo an alaƙanta su da ɗabi'un mutum, da halayyan mutum, da sifofin mutumin da zai aikata su, to wannan zai nuna maka ashe ɗabi'u da halaye lallai suna da girma, suna da muhimmanci, kuma suna da hatsari, tunda har ibadan mutum ba za ta karɓu ba sai yana da kyakkyawan ɗabi'a. To ai kaga ɗabi'u abu ne masu girma kenan. Su halaye suna da alaƙa da ɗan adam kenan daga farkonsa har ƙarshe, in yana so ya zama mutumin da zai sauke hakkin Allah. Tunda kaga yanzu nan aikin haji ne, abin da aka shar'anta wa mahajjaci shine sumbantan wannan hajar al-aswad din. Amma sai aka ce idan ya zamo in ka ce sai ka je jikin dutsen ka sumbance shi, da ka haifar da cunkoso har ta kai ga ‘yan uwanka musulmi sun cutu, aka ce ka shafa da hannunka. Idan hakan ma da matsala ba zai yi ba, aka ce ka yi ishara. Duk dai don ka samu kuɓuta daga cutar da mutane, kar ibadanka ta samu matsala. Kenan gara a sassauta maka wani aiki na ibadan akan dai a baka kofan da zaka cutar da ɗan uwanka musulmi. To da wannan yake nuna mana ashe duk ayyukan ibadan da muke yana da kyau mu riƙa lura da ƴan uwanmu wajen gudanar da ibadan, kada mu cutar da su. In za ka yi sallah, ka shigo masallaci a yanayin da duk wanda ya zo kusa da kai ba zai cutu ba. A lokacin da kake sallan ma haka, wani idan yana sallah in ya zo ruku'i, in ya haka sai ya gulle ka. Wani in ya zo sujjada a nan ne zai gulle ka. Wani in ya zo tashi, in baka yi da gaske ba, in da ku taso tare, tankaɗe ka zai ka faɗi. Baya lura da irin wannan. To kaga duk waɗannan kurakurai ne a cikin sallah, waɗansu ɗabi'u ne marasa kyau mutum yake a cikin sallarsa wanda ya kamata mutum ya gyara. Haka nan mai ɗaukaka murya, wani in ya zo yana cika sallah, baka yi saka ka yi karatu ba, gaba ɗaya zai hautsina maka lissafinka. To ba daidai ba ne. Haka nan a lokacin da mutum zai fitar da zakka, ya fitar da zakkansa da tsarkin niyya, kuma don ya ba ma mabukata, domin ya zamo mai hali na girma ba hali na ƙasƙanci ba. Haka nan mutumin da yake azumi, to ya kame gaɓoɓinsa daga cutar da bayin Allah a lokacin da yake yin azumin nan, don azuminsa ta zama cikakkiyar azumi. Haka nan wanda yake ya tafi aikin haji, shi ma haka ake buƙata, kada ya riƙa tattaka mutane yana daddoke su don yana jin shi yana da ƙarfi, sai ya yi in yayi wasa sai ya dawo babu aikin hajin nashi, ko kuwa ya yi asarar mafi yawa na ladan aikin hajji. Allah ta'ala ya ganar da mu. Sai gaba na gaba, mala ya ce husnul akhlaqi sababun fi taharatil qulubi. Kyawawan halaye sababi ne na tsarkin zuciya.
Kenan daga cikin ababen da suke samarwa bawa da tsarkin zuciya shine ya zama mai kyakkyawan hali. Kama anna husnul akhlaq, mala ya ce kamar yadda kyawawan halaye sababin fi layyinil qulub, sababi ne cikin tausasa zuciya, wa taharatun nufus, da tsaftace rayuka, wa sharahis sudur, da kuma haskaka ko wanke kiraza, mutum kirjinsa ya zama wankakke. Kenan idan mutum yana son zuciyarsa ta yi taushi, ransa ya tsarkaka, kirjinsa ya haskaka, to ya zama mai kyakkyawan hali. Malam ya ce an Abi Darda radiyallahu anhu, akwai hadisi da aka samu daga sahabi Abi Darda, Allah ya ƙara yadda da shi. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, ya ce lalle manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, atuhibbu an yalina qalbaka wa tudrika hajatuka? Yace shin kana so zuciyarka ta yi taushi kuma ka riƙa riskan buƙatunka? Kenan kana son ka ci riba guda biyu, ka zama mai taushin zuciya kuma ka zama wanda buƙatun da kake da su Allah ya riƙa riskar da kai, kana samun su, kana cimma burinka a rayuwa. Sai ya ce in kana son wannan abu na farko shine irhamil yatim, ka tausaya wa maraya, ka tausaya wa maraya. Wa musahara asahu, idan ka haɗu da maraya ko baka da abin da zaka bashi, ka shafa kayansa, shafa irin na nuna tausayi da jin kai. Wa ta'imhu min ta'amika, ka riƙa ciyar da maraya daga abincin da Allah ya hore maka. Idan ka zamo mai irin wannan yalin kalbaka, to zuciyarka za ta yi taushi. Wa tudriku hajatuka, sannan kuma da ka riski bukatunka. Kaga ashe wani lokaci ma wahalan da mutane suke ta fama, kana da buƙata ka je kai ta faman wahala, wani har ya je wajen boka, wani a wahal da shi yayi ta shan wahala. Ga hanya mai sauƙi, yi ƙoƙari duk yadda ka ga maraya ka tausaya masa. In ka samu dama ka shafa kansa, ka rarrashe shi. In ka samu dama ajiye shi a gidanka ya riƙa cin abincinka. In haka bai yi ba, a shagonka ka samu wani maraya ya riƙa zuwa yana kuna cin abinci tare da shi. In bai yi ba, ka riƙa saya masa abincin. Duk da ta yadda ta samu dai, ka samu wani yanayi da za ka riƙa ciyar da maraya abincinka, kana tausaya masa, kana shafa kayinsa, to zuciyanka za ta yi taushi, ba ta zama ƙeƙashashiya ba. Domin in zuciya ta ƙeƙashe an samu matsala. Fa wailul lil qasiyati qulubuhum minan nar, haka Allah ya ce. Tsananin azaba ta tabbata ga mutanen da zukatansu ta bushe, azabar kuma na wuta. To in kana son zuciyarka ta zama mai taushi, a riƙa karanta ayoyin Alƙur'ani suna tasiri a jikinka, ana faɗan hadisai kana gaskatawa, ka zama mai sauƙin al'amari. To wajibi ne sai ka zama mai tausayin maraya, mai ciyar da maraya abincinka, to zuciyarka za ta yi taushi, za ta kuɓuta daga bushewa, sannan kuma buƙatunka ba sai ka roƙi Allah ba, Allah zai biya maka. Malam ya ce wa husnul akhlaq, su fa kyawawan halayen nan amilun ra'isi, wasu ababe ne masu yin aiki, aikin ma kuma na gaba-gaba, fi islami ghairil muslimina, cikin musuluntar da wanda ba musulmi ba. Kenan daga cikin ayyuka na ƙololuwa wajen samun nasaran kiran wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci har ya karɓi musuluncin ya musulunta, to akwai kyakkyawan hali. Wa nashr dinil islam fi arja'il ma'amura, sannan kuma aiki ne mai girma na gaba-gaba wajen yada addinin musulunci fi arja'il ma'amura, a sassa daban-daban na duniya. In aka ce ma'amura ana nufin duniya ne gaba ɗayanta, an gane? Fa innal muslimina, mala ya ce domin lalle su musulmi al-awa'il, musulmi na farko, indama istaqamu ala makarimil akhlaq, a yayin da suka daidaitu akan ɗabi'u na girma, Raqqat lahum qulubul kafirina, shikenan sai zukatan kafirai ta tsinke a gare su, sai ya zamo suna iya sarrafa su cikin sauƙi. Kenan kyawawan ɗabi'u, ɗabi'un girma da musulman farko suke da shi, sai ya zamo ya tsinka zukatan kafirai. Fadanu bidinihim, sai aka waye gari da yawa daga cikin manya-manyan kafirai sun dawo suna yin addini da addinin da musulmin farko suka yi. Wasalimu lahum biladahum, suka riƙa sallama wa musulmi garuruwansu. Da musulmi sun zo kawai ba ma yaƙi ba faɗa, sai su ce kawai ku zo ku faɗa mana yaya ne tsarin musulunci, mu mun miƙa wuya, garin nan ya zama garin musulunci. Malam ya ce wala zilna nara mi'atil malayin min muslimin, ba mu gushe ba muka ga ɗaruruwan miliyoyin mutane musulmi fil Hind, a ƙasa irin ta Hindiya, wanda tana daga cikin ƙasar da suka yi nisa a harkar maguzanci da tsananin arnanci, amma sai da musulunci ya kutsa ya shige ta. Wasin, da ƙasar Sin, China kenan ko, wa Indonesia, da ƙasar Indonesia, duk waɗannan a wancan lokacin arna ne a wajen, amma halayya irin na musulmin farko, kyakkyawan halinsu ya shigar da musulunci wajen. Wa Malaysia, da ƙasar Malaysia, wa Pakistan, da ƙasar Pakistan, wa Tajikistan, wa Afghanistan, wa Turkistan, wa Dagestan. Wata ƙasa ma ba a taɓa jin ta ba. Wa Bangladesh, ita ce Bangladesh. Ka san galibi a suna an aka zo ana maganar suna, duk inda gainin take da to su da jimin suke kira. Shi yasa da ku ga tafsirin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi sai ku ga Jumi ake rubutawa. Malam ya ce allazina aslama aba'uhumul awail, wanda waɗannan ƙasashe dukkansu iyayensu na farko sun musulunta. Wa salafihimul ghabir, da waɗanda suka gabata suka shuɗe cikin al'umman waɗannan ƙasashe sun musulunta ne lita'athurihim bil akhlaqil aliya littijaril muslimina, saboda tasirantuwan da suka yi da halaye na girma na 'yan kasuwan musulmi, wannan shi ya musuluntar da su. Ko mu a yankin gabashin Najeriya, ka san musulunci ya shigo Najeriya ta ɓangarori ne guda biyu. Ya shigo ta gabar, ya shigo kuma ta ina? Ta yammacin arewa. Ta gabar su ne 'yan kasuwan da suke shigowa harkan kasuwanci ta yankin tafkin Chadi, suke ketowa ta su shigo ta Sudan su sauransu, su ne suka zo suka fara shiga ta yankin Maiduguri. Halayyansu da suke da shi kyawawa shi ya musuluntar da mutanen Maiduguri a wancan lokacin. Su kuma mutanen yankin, subhanallah, kaga ƙasar nan ta kwanta mun, wannan daga cikin ƙasashen Larabawa ne su ma. Su kuma su ne suke shigowa, suke yankowa ta Nijar su shigo ta Kano. Su ma sai suka shigo da musulunci ta can. Sannan kuma da abin ya zo ya lalace ya gurɓace, sai kuma Shehu Usmanu bin Fodiyo rahimahullah shi ma ya zo ya sake ketowa daga dai ta yankin dai na Sahara, shi ma ya sake shigowa da wannan abu na jaddada musulunci. Da haka Shehu Usmanu ba wai shine ya fara kawo musulunci ƙasar nan ba, a jaddadawa yayi. Ai da yawa daga cikin sarakunan da ya yaƙe su, ai wasu ba arna ba ne, musulmai ne, Amma sun daina bautan Allah, sun mayar da jama'a suna bautansu, suna duk karya dokokin Allah, tsafe-tsafe, ayyuka na shirka, na kaba'ira, fin ƙarfi, abin da suka koma yi kenan kawai. Da ya zo kuma shi a matsayinsa na wanda ya zo da ilimi, ya yi karatu, ya zo, maimakon su yadda da su da shi a haɗu a gyara, su kuma sai suka ƙi, sai ya zama su ne kuma suke shirin su yaƙe shi. Da haka kafin arna, asalin arna maguzawa su yi shirin yaƙansa, su wa'annan gurɓatattun shugabannin musulmin su suka fara shirin yaƙansa, shi yasa ya yaƙe su. Sai ya zama duk inda ya je ya rushe sarkin, to dai ya kafa ɗaya ne a cikin almajiransa. Shine ya aka ce wai a yaƙin ƙabilanci yayi. Har gobe Yarbawa akan wannan fahimtar suke. In ka sami Yarbawa, har wanda kake suka yi karatun addini, in ka samu 10, to takwas suna kallon Ɗan Fodiyo a matsayin mutumin da yaƙin ƙabilanci ne. Abin da su suke fahimta kenan, wai ya zo yaƙin ƙabilanci ne kawai, ya yaƙi waɗanda ba Fulani ba, ya riƙa zuwa yana ƙwace musu sama sarautunsu, yana dasa ƴan uwansa Fulani. Allah ya ganar da mu. To waɗannan ƙasashe wanda malam ya lissafa mana, wato idan ka je ka ɗauki map, in kana so ka fahimci wannan saƙon da malam yake faɗa ana, sai ka je ka ɗauki map, in kuma kana da ilimin gane tazaran tafiya a jikin map ɗin, ka kalli inda garin Makka yake da ƙasar Saudiya a yau, ka duba ka ga tafiyan da ke tsakanin nan da wa'annan yankin da aka lissafa a yanzu. Ba tafiyan ba ne kawai abin dubawa, ka kalli, ka duba abin kuma ta fuskan geography na wajen yanayi, ka kalli yanayin wannan wajen da can. In ana abin da nake nufi da yanayi na juyawan sauyawan waje, a ce yanayin zafi da sanyi da sauransu, to ka kalli na yankin ƙasar Makka da na yankin na can. Mutumin da ya saba rayuwa a yankin tsibirin Larabawa, idan ya kuskure ya je waɗannan yankunan da aka lissafa, yankin su India, su China, su Pakistan, su Afghanistan, su Bangladesh da ire-iren waɗannan ƙasashen da aka lissafa su ana, idan ya kuskure ya je wannan yankin a lokacin sanyi, to ƙamewa zai yi. Asalin ƙamewa fa ƙam, don yadda firiza ma bai kai wajen, bala'in da zai ji a wajen bai kai bala'in da zai ji in an sa shi a firiza ba. Amma haka sai da aka samu alaƙa ta kasuwanci tsakaninsu, kuma suka je da hali na mutuntawa, har ya kai ga mutanen wajen nan suka yi sha'awan addinin, suka shiga, tare da ɗabi'ansu ba ɗaya ba, yarensu ba ɗaya ba, yankinsu ba ɗaya ba. A wancan lokacin fa, daga yankin a lokacin khalifancin Banu Umayya, dan a wannan lokacin da jagorancin wannan takadarin aka shiga waɗansu waɗannan ƙasashen, aka ci, aka je aka kai musulunci, shine Hajjaj ibn Yusuf. Idan fa za a tura mutane su tafi yada addini ta waɗannan yankin lokacin daga headquarter na khalifancin Banu Umayya a ƙasan Syria, Dimashq, sai an yi lissafin watannin tafiyar da za su yi, tunda tafiya ne ba na kwana ɗaya ko sati ɗaya ba, tafiya ne na watanni, da watannin da za su zauna a can da dawowan da za su yi, sai an yi lissafin alaƙansa da lokacin sanyi. Sai an gama calculation ta yadda daidai zamo sanyi ba zai riske su a can ba, saboda duk kayan sanyin da suka saka mutum zai iya mutuwa. Akwai lokacin da aka tura waɗansu daga cikin 'ya'yan khalifa, su ne ya jago, shine kwamandan da suka tafi. Sai gashi an je an tsare su, an hana su hanyar dawowa, ga kuma sanyin yana shirin shiga. Ai ba shirya, hankalinsa ya tashi, aka ɗebi zaratan Mayaƙa da abin hawa mai gudu wanda suka san hanya aka sa suka je kai masa kaiwa ɗauki don su fito da waɗancan, saboda in sanyi ya sauka to waɗancan annan da su ƙarar da su. Amma haka suka yada addinin har wannan wuraren. Ga bala'in tsauni, kaga lokacin da ake yaƙin Afghanistan, kaga yadda ake ɗauko hotunan waɗansu bidiyo na tsaunuka tsakanin Afghanistan da Pakistan, sai kaga kaman abin zanawa aka yi. Tsaunin dutse ne da ya wuce hankalin mutum, ka rasa ma ya aka yi mutane suke shiga cikin wajen. Allah ya gafarta mana. Malam ya ce wa kana li Sahal bin Abdullahi at-Tustari jaran majusi. Ya kasance Sahal bin Abdullah at-Tustari rahimahullah yana da wani makwabci, wannan makwabcin nashi, mun yi tsallake shi. Wa qad zukira annahu kana lil Imam al-a'zami Abi Hanifa an-Nu'man jaran majusi. Malai ce hakika an ambaci labari, an hakaito cewa lallai shugaban nan mafi girma kenan, babba da jagora daga cikin shugabanni na musulunci, shine Imam Abu Hanifa mai suna Nu'man ibn Thabit kenan rahimahullah, ya kasance yana da jarun majusiyin, yana da makwabci ba majusi kenan, wanda shi ba ma Kirista ba ne ko bai Yahudi, a ba majusi ne, pagan kenan ko. Ukhidha ila sijin, aka kama wannan makwabcin Abu Hanifa aka kai shi fursuna. Falamma alima Abu Hanifa ta bidhalika, yayin da Imam Abu Hanifa ya samu labarin ai makwabcinsa an je an tsare shi a prison, zarahu fi sijin, ya je ya kai masa ziyara a fursuna, wa akhrajahu minhu, ya fito da shi daga fursuna. Falamma ra'al majusi zalika, yayin da wannan ba majusi ya ga wannan abu da Abu Hanifa ya masa na maƙwabtaka, aslama, kawai sai ya musulunta. Wa shahida an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya shaida babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, ya shaida lalle Muhammad manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga a matsayinsa na shugaba, wanda duk waɗannan malaman mazahib ɗin da muke jin shahararrun nan shine babban su, duk ya girme su, ya riga su, amma sai gashi duk da wannan matsayin da yake da shi, ɗan kasuwa ne, babban ɗan kasuwa kuma malami, amma yana maƙwabtaka da mutum wanda yake ba ma guje, mai bautan wuta. Kuma yayin da aka kai shi prison, ya bincika ya ji ba ta'addanci yayi ba, matsala ce kawai ta abin da bai wuce na rikicin bashi ba. Haka ya je har fursunan ya ziyarce shi kuma ya biya wannan rikicin ya fito da shi. Wannan halin da ya yi sai ya zamo abin da ya sabbaba dalilin musuluntan wannan ba majusi. Wa kana li Sahal bin Abdullahi at-Tustari jarun majusi. Wannan shi ma cikin magabata, Sahal bin Abdullah at-Tustari rahimahullah ya kasance yana da shi ma makwabci ba majusi mai bautan wuta. Wa kana qadim bathaka min kanifihi ila baiti ɗari Sahal buthuqin, sai ya kasance shi kuma ya buɗe wani hanya na fitan dattin masai ta gidansa zuwa gidan Sahal bin Abdullah at-Tustari. Fakana Sahal yada'u kulla yawmin aljufna tata dhalika al-buthuq, sai ya zama shi kuma Sahal kowane wayewan gari yakan ɗauki abu wanda yake kamar matari na in wani ƙazanta ya fita, kamar ka ce dustbin ko ka ce wani roba ko wani abu dai wanda da a saka wanda in aka yi ƙazanta zai zuba kawai ciki zai zuba. Shi kuma sai wannan ya sa wa kansa kawai kullum in gari ya waye zai je ya saka wannan abun a daidai wajen inda wannan ƙazantan gidan wannan bamujusan yake fitowa. Fa yajtami'u ma yasqutu minhu, ma yasqutu fihi, sai ya riƙa tattaro dattin da zai riƙa zuba a ciki, min kanifil majusi, daga wannan abin ƙazantan da ke fitowa daga cikin wannan gidan ba majusi. Wa yatrahuhu bil laili, idan ya tara baya zubarwa sai da daddare, sai ya fita ya zubar, haisu la yarahu ahadun, ta yadda ba ma wanda zai ga cewa gashi nan ya fita da wani abin ƙazanta da aka zubar daga gidan wancan makwabcin.
Fa makatha rahimahullahu ala hadhihi alhal, haka wannan bawan Allah Sahal bin Abdullah yayi wannan rayuwa zamanan tawilan, na dogon zamani, ila an hadarat Sahalan alwafa, har lokacin da ajali ya zo wa shi Sahal. Fastada'a jarahu almajusi, sai ya sa aka kira masa wannan makwabcin nashi ba majusan. Wa qala lahu, ya ce da shi: udkhul dhalika albayt wanzur fihi, ya ce shiga wancan ɗakin kaga me yake faruwa a cikin sa. Fadakhala, sai ya shiga, fara'a dhalika albathaq, sai ya ga wannan bututun fitan kazantan, wal qadar, da wannan kazantan, yasqutu minhu fi jufna, yana zubowa daga wannan magudanin ruwan kazantan gidan shin, yana zuba a wannan kwanan da shi Sahal bin Abdullahi ya ajiye. Faƙala, sai ya ce da shi: ma hadha alladhi ara? Ya ce: a'a, makwabci na Sahal, me wannan nake gani? Ƙala Sahal, sai Sahal ya ce da shi: hadha munzu zamanin tawil, ai wannan da kake gani ya ɗauki dogon zamani, yasqutu min darika ila hadha albayt, yana wannan dattin, yana ƙazantan na zubowa daga gidanka zuwa gidan nan nawa, zuwa wannan ɗakin. Wa ana atalaqahu bin nahari, ni kuma sai in riƙa tare shi da rana, wa ulqiyahu bil laili, sai in je in zubar da shi da daddare, wani ma bai sani ba. Walaula annahu hadarani ajali, in banda ajali na ne ya zo min ba, wa ana akhafu alla tattasi'a akhlaqa ghairi lidhalika, kuma na ji tsoron kada in na mutu wanda zai gaji wannan ɗakin ya zamo shi ba zai iya haƙuri da irin wannan halin ba. Ya ce da shi: wa illa lam ukhbirka, ba dan haka ba zan baka labari ba. Kenan tsoron kada yalwan kyakkyawan halin wanda zai gaji wajen ya zamo ba zai iya haƙuri da hakan ba, ku zo ku yi faɗa da shi, shi yasa na sanar da kai, banda haka ba zan faɗa maka ba. Ya ce da shi da haka: faf'al ma tara, ka aikata abin da ka ga ya kamata, amma dai yanzu gashi na nuna maka ga abin da yake fitowa daga gidanka yake zubowa cikin gidan nan. Faqala al majusi, sai wannan ba majusi ya ce: ayyuha shaykh, ya kai wannan dattijo, anta tu'amiluni bi hadhihi al mu'amala, yanzu kai haka kake mu'amalanta na da wannan mu'amalan, munzu zamanin tawilun, na dogon lokaci, shekara da shekaru, wa ana muqimun ala kufri, amma kuma ni a ce dan rashin basira ina nan akan kafirci na. Ga ka da shekaru, ka iya haƙuri da ni akan wannan ƙazantan gidana na zubowa kullum, ka tare da rana, da daddare ka je ka zubar, ba amma sani ba. Ka yi haƙuri da wannan, kana musulmi, ni kuma ina arne. Sai ce: mudda yadaka, ya ce miƙo min hannunka. Fa ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya ce ni ma na shaida daga yau ba wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, kuma na shaida lallai Muhammad manzan Allah ne. Thumma mata Sahal rahimahullah, sai kafin nan sai Allah ta'ala ya karɓi ran shi Sahal bin Abdullahi at-Tustari rahimahullahu ta'ala. Shine malam ya ce to wannan bayani da malam ya kawo mana na shi wannan kissa na shi Sahal yana nan a cikin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi. Malam ya ce to wa haka za tadba'u husnu khuluqi Sahal al-Majusi lil imani billah, haka nan kyakkyawan halaye na Sahal suka tunkuɗa, suka angiza wannan ba majusi zuwa ga imani da Allah. Wal muslimuna al'ana fi hajatin shadida, malam ya ce da haka musulmi a yau suna da tsananin buƙatuwa lil audati ila makarimul akhlaq, zuwa ga komawa zuwa ga ɗabi'u na girma, liyaftahu quluban nasi, domin su buɗe zukatan mutane, liwahdaniyatillahi, zuwa ga kaɗaitakar Allah, wal imani bi shar'ihi, da yin imani da shari'ar Allah jalla wa ala. To ina ganin saboda yanayin lokaci mun samu wajen da damu tsayu. In Allah ya kai mu mako na gaba za mu karkare wannan gaba ɗin, sai mu shiga gaba na gaba insha Allahu ta'ala. Abinda muka karanta muka dace da daidai, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a ciki. Abinda yake na kuskure, tuntuɓan harshe, ƙarancin ilimi, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana.
Allah ya ba mu ilimi mai yawa mai albarka. Wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka.